Wannan desktop kenan na Windows 7 yana gama kamawa, yadda zai kama ma kenan. Ka gashi daga can hannun dama a can ƙasa ga agogo nan da sound inda yake nunawa. Daga ɓangaren hagu kuma na farko start menu ne, sai application da aka pin ɗinsu a taskbar. Ga icons kuma na kan desktop su ma ga can. Gashi a nan muna da Corel Draw, muna da PowerPoint, ga Excel, ga Word. Yanzu misali zan canja background wannan na nan ƙasa, wannan background da yake nunawa. Na yi refresh. Misali zan yi right click, zan zo can ƙarshe wurin personalization, na yi clicking, gashi ya kawo option, ga desktop background a nan yana nunawa. Kin ga desktop, ga desktop background. To wannan desktop background kenan, ga desktop background na iri-iri. Sai na clicking akan desktop background, gashi zan yi selecting wanda nake so. Gashi na yi selecting wannan, gashi ma har ya nuna a can ƙasa. Na cire wannan, sai in zo save changes, sai na save changes. Gashi can a ƙasa ma kun ga ya canza. Misali na sake zuwa desktop background, na yi selecting wannan, na sake ƙara wani, na sake ƙara wani, na sake ƙarawa. Na yi selecting da yawa. Sai in zo in saita lokacin da za su dinga caccanzawa. Na sa save changes, gashi sai na rufe wurin. To gashi na yi selecting da yawa, za su dinga caccanzawa within lokaci ƙanƙani. Gashi wani ya canza within 5 seconds, still in another seconds zai ƙara canzawa shi ma wannan. Gashi shi ma ya canza. Na yi right click, personalization, na zo desktop background, na yi clicking nan, sai in canza shi in sa from local disk zan ɗauka, wato ainihin hotuna na kan system. Sai in zaɓa a nan, in yi scrolling, na zaɓi wannan, save changes. Yawwa, na rufe. To hotunan da na yi zaɓa su za su dinga kawowa yanzu suna ɗaukewa.